أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، إن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Wannan saƙo ne mai matuƙar tsada, nazari ne mai matuƙar muhimmanci. Ka ba da lokaci ka saurare ni, wataƙila zai taimaka wajen gyaruwar zuciyarka, wataƙila zai farkar da kai daga wata gafala, ko kuma ya farkar da waninka ta dalilin ka faɗakar da shi, ka ankarar da shi abin da na faɗakar da kai, na ankarar da kai. Mun tsinci kanmu a wani zamani a yanzu, wani irin zamani ne da in ka so ka iya cewa ya kusa ya koma irin lokacin jahiliya. Kun san mutanen jahiliya su ne mutanen da ba sa bambance halal da haram, komai daidai ne a wajensu. Ba sa bambance daidai da rashin daidai, komai suka yi daidai ne a wajensu. Rashin daidai a wajensu shine buƙatar su bata biya ba. Daidai a wajensu kawai idan buƙatar su ta biya, to wannan shine daidai. A wajensu babu wata lahira, kai ba ma wata rayuwa bayan mutuwa, kawai ana haihuwa ne ana mutuwa. Kuma zamani ne yake halakar da su, kamar da suka ce wa ma yuhlikuna illa dahar. Zamani ne yake halakar da su, kuma na mutu wa nahya, kamar da suka faɗi a farko, wa ma yuhlikuna illa dahar. In sun mutu ma suna dawowa suna sake rayuwa, wato aqidar raja'a. A taƙaice, wannan lokacin da muke ciki, kun san cewa mutane sun fara kangara da lalacewar da suke ji kamar ba za a tashi alƙiyama ba. Za ka gane haka ne a cikin tasarrufin mutane da kuɗi. Kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata cewa zamani zai zo mutane ba su damu ba, mutum bai damu ba ta wace hanya ya samu kuɗi ko ya kashe, halal ne ko haramun. Me yasa wani zamani zai zama haka? Saboda a ƙarshen zamani mutane za su samu raunin imani da Allah da ranar lahira, za su samu raunin imani da mala'iku, za su samu raunin imani da hisabi. To haƙiƙanin gaskiya an fara zuwa wannan lokacin a yanzu. Kusan ka ce yanayin rayuwar mutane ne ma suke ma su ɗauka ma ba lahirar gaba ɗaya, ne ma suke su ɗauka cewa komai iyakacin sa wannan duniyar. Duk wata dabara da kai sababin a wannan rayuwar ka samu duniya ka ji daɗi, to shikenan, kai shine sakamakon ka. Idan baka yi dabaru ka ji daɗi ba, to wannan shine mummunan sakamakon da zaka samu, shine zaka yi talauci, zaka sha wahalar rayuwa. Haka mutane suke nema su ɗauka. Abin da ke bayan mutuwa ba sa ɗaukar shi a matsayin wani abu mai muhimmanci. Kai ka sani, kowa riga ya sani, bayan da za a yi mutum mai hankali, wanda yake da hankali, ya san cewa in ya mutu akwai wani abu da zai faru, kuma ya riƙa yin abin da zai cutar da shi bayan mutuwa ɗin, ba zai yi ba. Misalin da zan bamu shine, duka 'yan ƙasa ne mu, muna ƙarƙashin dokoki. In ka duba waɗanda suke aikata laifi, ɗayan biyu ne, ko dai waɗanda suke laifin a bayyane ko wanda suke yi a ɓoye. Idan ka duba waɗanda suke yi a bayyane, za ka tara 'yan tsirari ne, kuma cikin laifukan da gwamnati ta sakaci ne. Masu yi a ɓoye su suka fi yawa. Saboda me? Waɗannan laifuffukan akwai dokoki masu tsauri da gwamnati ta tanada. Misali, waye zai iya fitowa bainar jama'a ya ɗaga bindiga ya riƙa harbin mutane kuma ya koma gidansa ya kwanta a Najeriya? Babu shi. Sai dai ya ɓuya a cikin dazuka ko ya ɓadda kama ya je. Amma hakan nan ka zo tsakiyar gari kamar ya Kano ko gari ya Katsina ko gari ya Kaduna, ka zo tsakiyar birni, ba a daji kake da mafaka ba, sannan kuma gidanku yana cikin unguwa da kai da iyalinka, ka harbe wani kuma ka buɗe ƙofa ka shiga, wataƙila ma haka zo ƙofar gida ka zauna, zai yi kai haka? Ba zai yi kai haka ba, saboda doka kake tsoro. Kai ka san abin da zai iya biyo ba, shi yasa kake yan ɓoye ɓoye. Duk wani mai laifi dole sai dai ya riƙa abin sa ɓoye, sai dai idan wani laifi ne da gwamnati ta yi sakaci akan dokar laifin. Misali kamar shan wiwi, na ga yanzu sakacin da gwamnati take, har matasa suna iya kunna wiwi su sha a bainar jama'a, saɓanin da a dazuka suke sha, gwamnati, jami'an tsaro suke zuwa suna farautar su. Mutum ya tafi bayan gari amma 'yan sanda ba za su bar shi ba sai sun bi su sun yi farautar su. Amma yanzu a cikin unguwa, kwanaki aka dinga kamo dilolin ƙwaya a lunguna. Ala ayi halin, abin da nake so in haska mana, yadda da cewa akwai doka ne yasa mutane suke kin yin laifi, wasu kuma suke waɗanda suke ganin sai sun yi suke ɓoye-ɓoye, saboda za a hukunta su, sun imani za a hukunta su. In banda mutane sun imani za a hukunta su, da kowa zai abin da ya ga dama ne. To kaga wannan a hukumance a duniya kenan. To game da lahira, daga inda za ka gane cewa mutane ba su yarda akwai hukunci bayan mutuwa ba, za ga duk laifin da ba hukuma ce za ta kama mutum ta hukunta shi ba, mutum zai abin sa baya tsoron komai. Shi yasa yanzu a wannan lokacin waɗanda suke take dokokin Allah, suke sa'in sa da dokokin Allah da malaman addini, cewa suke dokar ƙasa ba ta hana su ba, cewa suke suna da yanci, suna da human right, suna da human right kamar da suke faɗa kullum surutun su kenan. Yanzu irin wannan yan TikTok da suke kwaɓar su da karuwan banza da za su fito suna yaɗa batsa, suna abin da suka ga dama, ba cewa suke ba doka ta ba su, ba ta hana su su yi abin da suka ga dama ba, tare da a dokan ma ba a yadda ka yi abin da zai cutar da society al'umma ba, domin akwai yanci na walwalar ɗan adam, zai abin da ya ga dama.
Amma wanda bai ci karo da dokar zamantakewar al'umma ba. Idan kai kaɗai za ka yi abin da za ka yi disturbing ɗin al'umma, to fa wannan shi ake cewa public disturbance, to fa za a hukunta ka, ko da wannan abin yana cikin ka'idar fundamental human rights, wato dokar yanci da walwala, amma kuma walwalarka za ta cutar da wasunka, ba baka dama ba. Ala ayyi halin, ina haska mana waɗannan mutanen cewa suke dokar ƙasa ta ba su dama, shi yasa suke abin da suka dama. Duk wata ɓanna da za su yi, in dai a dokar ƙasa ba za a kama su a hukunta su ba, to za su yi abin da suka dama. Kawai mutane suke tsoro, ba sa tsoron Allah. Me ya jawo haka? Ba su yi imani da Allah zai tashi alƙiyama ba. Shi yasa muka ce darasi a cikin tsufa da ƙuruciya. Da wannan za mu gina maganganunmu. Idan mutum bai yarda da lahira ba, to ya ɗauki wa'azi akan tsufa da ƙuruciya. Tsufa da ƙuruciya, a cikinsu akwai darasi babba wanda yake tabbatar da cewa akwai wata marhalar bayan wannan. Mutum ne aka haife shi jariri, ya zo a zanen goyo, a lokacin da yake shi mai rauni ne, baya iya komai. Da zaka tambayi jariri akwai wata rayuwa bayan wannan, zai ce maka babu. Kai, faro ma daga cikin uwa. Tun daga lokacin da jariri yake a cikin mahaifiyarsa, da zaka ce akwai wata rayuwa bayan wannan, zai ce babu. Saboda shi wannan yalwar cikin mahaifar iya nan ne duniyarsa, ta fi komai girma, shine universal ɗinsa. To yayin da ya zo duniya, jariri bai san cewa akwai wata rayuwa sama da gurin da aka haife shi ba. Ɗan ɗakin nan da yake rayuwa, kai wataƙila ma a nan ɗin an ce jariri yana iya ganin inci 12 ne daga inda yake. To iya inci 12n da yake iya hange, wanda ya zo kusa da shi da inci 12, to zatansa iya girman duniya kenan. Bai zaci akwai wata duniya bayan wannan ba. Wannan fa darasi ne fa, darasi ne in kana da hankali. Kamar yadda kai ma a yau kake zaton ba wata rayuwa bayan rayuwar duniya, saboda a iya inda kake kenan. To amma a duniyar Allah ya matsar da kai daga wata duniyar zuwa wata, ya matsar da kai daga wani mataki zuwa wani wanda zai baka ilimin cewa akwai ta rayuwa bayan mutuwa. Tun kana wannan matakin sai ka zo kana iya ganin sama da inci 12, kana iya juya ka kalli ko ina a faɗin ɗakin ku, ka iya kallon ko ina a faɗin sararin gidanku. Tun ba ka iya zama ka zauna kana kallon kowa, a zaton ka iya mutanen gidanku su kaɗai ne mutane. Daga nan da aka fara fita da kai, sai ka fara ganin wata jama'ar da ba wadda kake gani a gidanku ba. Sai ka fara ganin wasu gidajen, ashe ba gidanku ne kaɗai ba. Sai ka fara buɗe ido da layuka da tituna. Daga sanda ka fara barin unguwarku, sai ka ce, "Ah, ashe ba iya unguwarmu ba ce gari." To daga nan gurin, idan mutum bai taɓa barin garinsu ba, zai zaci duniya gaba ɗaya iya garinsu ta takaitu. Daga ya je wata ƙasa, wato wani garin, sai ce nan ma ashe da mutane. To haka yau ɗin nan magana da nake ma, wanda bai taɓa barin Najeriya ba, ya girma ya kai shekara 30 amma bai taɓa haura Najeriya ba, a zatonsa Najeriya ce kaɗai ƙasa. Najeriya ce kaɗai ƙasa. Ga misalin da zaka iya ganewa: yaro idan ya taso, idan ya fara sanin wani gari a kudu, to fa duk garin da za a faɗa babba ne a wajen kudu yake ganin sa. Misali, idan Lagos ya taɓa sani, daga arewacin Najeriya ya taɓa zuwa Lagos, to in ka ce masa Makka, zai zaci a kudu take. In ka ce masa Madina, zai zaci a kudu take. In ka ce America, zai zaci a kudu take. In ka ambaci yamma, zai riƙa zaton cewa a yammacinsa daga inda yake babu wata ƙasa. Duk tunaninsa can zai tafi. To kaga kenan ɗan adam dama can haka tunaninsa yake bashi, zato yake iya inda yake nan rayuwa take. Amma kuma zatonsa bai hana gobe ya ga wata rayuwar ba rayuwar da yake a ciki ba, wanda haka yake nuna cewa zatonsa ƙarya ne, zatonsa jahilci ne. Me ya kamace shi? Sama da daga ranar da ya ga wata rayuwa bayan rayuwar da yake ajiya akwai ta, ya matsa ya ga wani gurin da ba inda yake ba, kuma ya ga mutane ne suke rayuwa, ya taso daga mataki na ƙasa ya je na sama, to daga lokacin sai ya fara ɗaukar darasi cewa haka za a yi ta tafiya, akwai gurin da za a ci. To da wannan nake cewa darasin da za mu ɗauka cikin ƙuruciya da tsufa shine yaron da aka haifa yana ƙanƙani ya girma har ta kai ga tun baya iya komai ya zama shi yake wa wasu, ya auri mata, ya auri 'ya'ya, yana ba da umarni, yana ba da hani, ta iya ya zama shugaba a cikin al'ummarsa, ko gwamna ko shugaban ƙasa. Ana nan ana nan sai ya dawo ya tsufa. Idan ya tashi tsufan nan, zai koma rauninsa na farko, ya dawo wato kamar yaro ƙanƙani. Ba shi da ƙwarin jiki, ganinsa ba shi da ƙwari, ɗanɗanonsa ba shi da ƙwari. Ta iya yiwuwa irin abin da ake wa yara ƙanana shi ake masa, wataƙila sai an mai wanka. Saboda ya tsufa ba zai iya ba, babu ƙafafuwa. Komai nasa ya mutu, amma shi ɗin bai mutu ba, kaga kamar ya mutuwa tsaye ne. To idan yana da tunani, da na zo wannan matakin ban zo ba, lokacin yana yaro wataƙila ɗan shekara 5, a zato yake haka zai zauna ba zai girma ba. Haka yake zato. Shi yaro mai shekara 5 zato yake duk wanda ya gani da girma dama aka haka haifar. Shi da ya gansa haka, a zatonsa dama can shi haka yake. Haka yaro yake ɗauka. To daga lokacin da ka tsufa kaga cewa a gashi ka tsufa, ko kuma baka tsufan ba kaga ga wani can ya tsufa, yanzu ka yi hankali, ka san kai ma in dai kana raye za ka kai wannan marhalar. To wani irin doɗewar basira ce, Wace irin doɗewar ƙwaƙwalwa ce za ta sa ba za ka gane kuma bayan mutuwa wata marhalar za ka shiga ba, wata sabuwar rayuwar za ka shiga? Me yasa ba za ka gane haka ba? Domin zaton da jariri yake a cikin mahaifa cewa daga cikin uwarsa ba wani waje, bai hana ya zo duniya ga wani wajen ba, wanda hakan ya tabbatar da zatonsa ƙarya ne. Zaton da yaro yake iya gidansu gida ne, iya nan ne duniya, bai hana ya fito ga wasu gidajen ba, wanda ya tabbatar da zatonsa ƙarya ne. Zaton da yaro yake zai dawoma a yarinta bai hana ya girma ba, wanda ya tabbatar da zatonsa ƙarya ne. Matashi mai ƙuruciya gani yake kamar ƙuruciyarsa ba za ta ƙare ba, ana nan ana nan sai ya tsufa. Kaga wannan ya tabbatar da zatonsa ƙarya ne. To kaga kenan ya ga ƙaryayyaki da yawa da zatonsa ya masa. Kamata ya daga lokacin da zuciyarsa take riya masa bayan na mutu ba wata rayuwa, da kansa ya ba da amsa ce kai ƙarya ne, saboda na zaci ba rayuwa, na zaci wata rayuwa ita kaɗai ce, kuma na ga watanta haka ne ta tafiya har na kawo wannan marhalar. Na yi wannan falsafan ne dan mu ta buɗe mu gane akwai rayuwa bayan mutuwa. Domin raunin imani da ranar lahira wallahi shi yake ɗawainiya da mutanen yau. Na gaya muku wannan. Akwai rayuwa bayan mutuwa. To bari in gaya muku sirrin ita waccan rayuwar. Ku bani hankalinku nan. Addu ilayya ibadallah. Dan Allah buɗe tunaninka da kyau. Komar da rayuwarka lokacin kana yaro da baka fi shekara 5 ba zuwa shekara 10. Komar da kanka a lokacin, yaya kake kallon rayuwa? Ɗauko abincinka. Shin kana kallon abincinka a matsayin abin da ake wahala ake samu? Ko kana kallon sa a matsayin kawai ɗauka za a yi a ba da? Duk yaro gani yake abincinsa kawai ɗauka za a yi a ba da. Ko da an ce babu, zai zaci kawai bashi ne ba a yi ba. Tufarsa gani yake kawai bashi ne ba a yi ba. Haka zalika ruwan shansa, haka zalika muhalli. Yaro gani yake babansa zai iya siya masa komai na duniyan nan. Kawai in ba a yi masa ba ƙin yi akai. Me yasa yaro yake wannan tunanin? Saboda me? Yana kan marhalar da babu shi ba sai ya yi aiki ba zai samu. Ba sai ya yi aiki ba zai samu. To wannan dalilin ne yasa yake kallon cewa komai kawai samu ake. To amma daga lokacin da ya zama saurayi ya fara ya gane sai an yi aiki ake samu. Ya fara shan wahala, ya fara ko kuma ya fara hankali, ga babansa ya fita ya nemo bai samo ba, sai ya fara ganewa. Daga nan da aka fara cewa nemi da kanka, sai ga ai ashe ne ma ake a rasa, zai gamsu cewa sai an yi aiki ake samu. To idan ka san wannan, zaka ga mutane a kasuwa. Misali, duk sanda ga mutane a cikin gida suna cin abinci, zaka ba da amsa fita suka yi suka je kasuwa suka samu, suka yi wahala a kasuwa suka samu kuɗin suka siyo, kuma da aka zo sai da aka dafa, duk wahala aka yi. Yanzu result ɗin ya fito shine gashi ana ci. In sutura ce, zaka samu hankalin cewa wannan suturar kuɗi aka je aka yi wahala aka samu aka siyo, aka ba wa tela ya ɗinka, shi ma sai da ya wahala sannan yanzu aka zo ake sawa. Tun daga lokacin da ka fara sanin cewa duk abin da ka gani na wannan duniyar sai da aka yi wahala aka samu, sakamakon abin ya samu, to daga lokacin zaka gane cewa ita waccan rayuwar bayan mutuwa sakamako ne na wannan rayuwar. Saboda kai kana da yaƙinin cewa duk abin da yake faruwa a wannan rayuwar abubuwa ne da kusan sakamakon gwamnati ko sakamakon mutane shi kafa gani, amma na Allah galibi Allah kyalewa yake. Ko da zai ma wata uquba a duniya, amma ba shine cikakken sakamakon ba. To daga lokacin zaka ji cewa ga wani ya kashe wani ya mutu ba tare da shi an kashe shi ba, wani ya yi zinace zinace ya sha giya, babu abin da ya same shi sai ma lafiya da ya ƙara har ya gama rayuwarsa ya mutu. Wani ɗan damfara ne ba a kama shi ba, ya gina gidaje da haka har ya mutu babu abin da ya faru. In kana da hankali ka san akwai sakamakon wannan aikin. In kana da hankali ka san wannan abin da yi inda ya tafi inda zai samu result ɗin abin da ya girba ne. Wani yana ta sallah amma ba abin da ake bashi, yana ta azumi baka ga wani kuɗi da aka bashi dan yayi azumi ba. Kai da kanka ka san cewa wannan sallar da yake da wannan azumin da wannan da'ar da yake, bayan ya mutu zai je ya karɓi sakamakon wannan abu. Kamar da kaga mutane sun je kasuwa suna ta wahala, wanda ya je kasuwa ya aiki tukuru yana komawa gida zai dawo da kuɗi, da kuɗin zai sai abinci ya ci, lokacin sakamako ne. Wanda kuma sanda ake a kasuwa shi bal yake yi, yana wasannin banza, bai tsaya ya aiki ba, yana dawowa gida zai dawo sakamako shi ma zai zo shine yunwa. To haka wannan duniyar ita ma in kana da hankali, duk kai koman da muke aiki da wanda yake alheri da wanda yake sharri, duk lokacin aiki ne. Lokacin girba aikin shine bayan mutuwa. Daga an mutu kamar an koma gida ne, duniya ita ce kamar kasuwar. Bayan an koma kabari kowa ya je ya samo abin da zai ci, shi zai ci ne. Da in ka ɗauko alheri alheri, in ka ɗauko sharri sharri. Da haka wallahi bayan mutuwa akwai rayuwa, kuma ita ce rayuwa ta hakika. Shi yasa kullum wannan kalmar ana maimaita ta a wa'azi, amma mutane ganin ta suke common, amma wallahi ta wuce common, kullum sabuwa ce. Shine mutuwa ta isa wa'azi. Sannan yau aiki ne zalla ba sakamako, gobe sakamako ne babu aiki. Da haka da wannan nake nasiha, mu ɗau darasi a cikin ƙuruciya da tsufa. Sun isa su tabbatar ma da cewa wanda ya taso da kai kana ƙarami har ka kai matakin tsufa, to kuma mai sauƙi ne. Yanda baka isa, yanda ƙin tsufan da kake, Baka isa ka hana kanka ka tsufa ba, ko ka isa? To haka dukkan mutuwa da kake, baka isa ka hana kanka mutuwa ba. To wanda ka kasa, baka iya wato rinjayarsa, kai galaba a kansa, ka hana shi ya tsofar da kai, baka iya galaba a kansa ka hana sa ya matar da kai ba, to kuma baka isa ka hana shi ya maka sakamako da abin da ka aikata ba. Baka isa ba, wallahi baka isa Ubangiji ka hana shi ya saka ma da mugun abin da ka aikata ba. Sannan ga wani abu da zai baku ilimi. A duniya Allah ya saukar da wa'azi, sai kaga an yi hatsari, wani gashi can kai ya fita, wani kayan ciki sun fita, wani ma mota ta take shi sai an kankaro shi akan titi. Laifin me yayi? Bai komai ba. Galibi kaddara ce Allah da yake so ya nuna hikimarsa da ikonsa. To daga sanda kaga wannan, kaga cewa wannan bai laifi ba, kawai Allah ne ya ga dama ya dora masa wannan abin. Wani a yi shi kuturu, gurgu, makaho, bebe, kuma a dora masa mummunan talauci, kuma a jarabe shi da rashin ƴaƴa da zuriya, ya ta wulaƙanta. Duka wannan jarabawar Allah ce, duk yayi ne bisa kaddara. Ko a jarrabi mutum hakan na ya faɗa hannun ƴan garkuwa su ta gana mai mugunya azaba, kai kana zaune lafiya, ba kuma dan ka fi shi wayo ba ne, kawai tsautsayi ne ya faɗa masa, Allah ya kaddara hakan bisa hikimarsa, ƙarshe su kashe shi. To kai ka san wanda ya kaddara bayan sa. Ka duba abin da ya faru a Gaza, Allah ya jarraba Falastinawa, Yahudawa suka zo suka kashe su kisan wulakanci, aka rusa biranen su. Gashi nan gari ya koma kofai, kai ka ce wuta aka sauko musu daga ita daga sama. Duk Allah yana gani, shi ya kaddara hakan bisa hikimarsa dan ya nuna buwayarsa da cika ikonsa a duniya, dan yi hukunci kuma ga azzaluman da suka yi hakan ranar gobe alkiyama, dan hakan ya zama kankarar zunubi ga waɗanda aka yi wa, ya zama ɗaukakar daraja a gare su ranar gobe alkiyama. To wanda ya wannan ba tare da, duk da shi mai jin kai ne, amma yayin zartar da hukunci tausayinsa bai hana ya zartar da hukuncin ba nan ba a duniya na kaddara. Kana tunanin tausayinsa zai hana amma azaba bayan mutuwa? Kana tunanin tausayinsa zai hana ya azabtar da kai bayan ka girba mugun abu a lahira? Kalli wanda aka yi hatsarin nan, kwatanta da kanka, mota ta bi ta kan mutum sai an kankaro shi, kai ya fita, kayan ciki sun fita, bai komai ba. Buwayar Allah ce ta sa aka yi masa haka dan Allah nuna shi mai iko ne akan komai. Kana zaton yawa wanda bai yi komai ba haka, kai da kai laifi, kana zaton zai ƙyale ka a kabari? Dan haka wutan nan gaskiya ce, dukan mala'ikun nan gaskiya ne, ƙone wannan gaskiya ce, ruwan zafin nan mai tafarfasa, wa hamimin an, wannan ruwan zafi mai tafarfasa yana tsalle saboda tsananin zafi, abin shan ka ne. Ƙayar zaƙum gaskiya ce. Rayuwa a wuta da macizanta da kunamanta, wanda wutar su shine lumfashin su, su ta harbin ka, wallahi tallahi gaskiya ne. Aljanna ma gaskiya ce. Da wannan nake cewa mu ɗauki darasi a cikin mutane da suke ta mutuwa, mu ɗauki darasi a cikin mutane da suke ta mutuwa. Duk wanda ya mutu baya dawowa. Sannan ga wani hasken zan ƙara mana. Da yawa mutane abin da yasa suke ganin kamar ba a tashi alƙiyama ba, dubawa suke suna ganin wato dubunnan shekaru. Duniya ta shekara dubu kaza. Kaji an ce yau manzon Allah da barinsa duniya shekara 1400, Annabi Isa fi shekara 2000 a ƙarƙashin da tashi sa Allah ya ɗauki Annabi Isa sallallahu alaihi wasallam. Har ma a ƙaryakin scientist suna cewa wai miliyan kaza duniya ce, saboda ƙarya ya aka yi scientist suka san cewa duniya ta yi waɗannan shekaru. To irin waɗannan maganganu suka ruɗi wasu, suka ruɗi wasu, sai mutum yake zaton cewa ai kawai duniya ba za ta ƙare ba. Sannan yana ruɗu in ya tafi ma haka duniya za ta yi dubunnan shekaru. To ai tun da ka yadda za ka tafin, magana cewa duniya ba za ta ƙare ba ta so ba. Shin kai za ka wanzu? Kai za ka wanzu? Tabbacin kai ka mutu, wasu sun mutu a bayanka, kai ma za ka mutu, kuma wanda ya zo nan gaba zai mutu shi ma. Shi ke tabbatar da cewa duniya ba za ta wanzu ba, ita ma akwai ran da za ta mutu, za ta tafi, kuma akwai wata rayuwar da za a yi sakamako. Ɗauki misali da sati, abin da yasa kake har ma kake ganin wato kamar duniya ba za ta ƙare ba. Ɗauki misali da sati, shine tasalsul na maimaituwar shekaru. In ka ɗauki sati, sati duka kwana nawa ne a ciki? Kwanaki 7. To da za a ƙaddara duniya gaba ɗaya kwana 7 Allah ya bata, misali nake bayarwa, da za a ƙaddara, to kuma sai Allah ya ƙaddara duk a yini ɗaya, duk a yini ɗaya akwai wasu miliyoyin mutane da za su zo su rayu, su ne wannan yinin shine ƙarnin su. Sai a ce gaba ɗaya mutanen wannan zamanin yini ɗaya za mu, misali dukkan mutanen wannan zamanin za mu rayuwar mu ne a cikin ranar Litinin mu gama. A cikin Litinin ɗin za a haife mu, mu yi aure, mu haifi mata, mu auri mata, mu haifi 'ya'ya, su ma su yi aure su duk a cikin Litinin ɗin, har jikoki duk su zo a Litinin ɗin. Kaga kai ba ka san wata rana wai ita Talata ba, baka san ta ba. Wataƙila a tarihi za a ce maka akwai Asabar ta wuce, akwai Lahadi ta wuce misali, sai da ka ji ta a tarihi, wataƙila ma ka ƙaryata. Sannan baka ji akwai wata rayuwa wai ita Talata. To amma da za a baka tsawon kwana ka haura Litinin ka shiga Talata, sai ka ce ashe haka ne za a akwai wata rana bayan wannan. To abin da yasa kake ganin hakan, Saboda mai ai lokacin ka ne kuntatacce, shi kuma Allah subhanahu wataala a wajensa babu abin da yake kuntacewa garas. Allah subhanahu wataala ba abin da ya masa yawa. Kai lokacin a wajenka kuntatacce ne, amma ganin sa kake mai yawa. Shi kuma Allah komai a wajensa ƙarami ne subhanahu wataala. To saboda haka ka auna da sati, da za a kaddara wani shi zai kwanakin nan duka daga Litinin zai kai har Lahadi, iya kwanakin da duniya za ta yi kenan kwanaki 7. Shi zai baka labari ya ce na ga jiya, na ga Lahadi, na ga Asabar, gobe kuma zan ga Talata. Kai da kake gani iya rayuwar Litinin ce, kai kake ganin duniya za ta kare ba, amma ni da na san haka, na san daga nan da Lahadi ta juyo shikenan watakila. Na ba da wannan ne a matsayin misali. Da haka maimaituwar shekaru ne suke sa wani yake ganin kamar duniya ba ta kare ba, amma gaba ɗaya karnin da aka ba mu ba a wuce shekaru 100, shekara 200 shikenan an zama tarihi. Haka fa ake ta tafiya. To shi Allah yana wa duniya lissafi daga lokacin da ajali ya zo. Ubangiji a lokacin da ajalin duniya ya zo, Allah zai tashi duniya. Don haka kar ka ƙara ruɗuwa da cewa wai duniya ta daɗe. A'a, shin kai zaka daɗe? Sittuna aw saba'una ne. Kai dai ka yi ƙoƙari kar ka mutu sai kana musulmi. Ka yi ƙoƙari kar ka shiga cikin jerin waɗanda tarihi zai haddace an yi su shekara 100 baya ko 200 baya ko 300 baya, amma mutanen banza ne. Ka yi ƙoƙari tarihi ya haddato cewa ka rayu a wannan duniya kana mutumin kirki, kuma shine abin da zaka girba bayan mutuwa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu, ya sa mu yi aiki da abin da muka ji gaba ɗaya ni da ku, ya yafe mana kusakuranmu, ya raba mu da zamewa bayan daidaituwa, ya raba mu da ɓata bayan shari'a, ya sa mu cikin waɗanda yake so ya yarda da shi. Muna roƙonsa subhanahu wataala ya gafarta mana, ya mana rahama ba da mun isa ba. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.